Da Rabbana ya bamu ruwan ki duba yadda muka yi ido yana kallon mu. Shi ɗan mara makaranta za ki je ta duk everyday.
Mu talakawa ne, ba mu da shi, ko kuma Allah ya hore mu.
Mu tafi wajen aikinmu, ku zo ku dame mu da bara. Mu je masallaci, ku dame mu da bara. Yanzu gashi har cikin gida kuka fara biyo mu. Da gumina na fita na nema na tara. Don haka ba za ki samu sile biyar daga cikin dukiyata ba.
Simple, genuine goodness is the best capital to found the business of this life upon. It lasts when fame and money fails, and is the only riches we can take out of this world with us.
Kai ba attajiri ba ne, kai miskini ne, baka taɓa haɗa hanya da arziki ba.
Ta yaya za a yi a ce mutum ya mallaki irin wannan dukiyar a kira shi kuma talaka?
Barumi Movies, the makers of Sultan and Zango, returns with another blast. Attajiri.
Me yasa ba za ka kawar da idanunka daga abin da mutane suke yi ba? Ka daina kallon wautar wawayen mutane.
Wannan wani irin dabbanci ne da hauka.
Baka dubi tsawon shekaruna ba, da raunina, da zamantakewan da nake da shi a gidan nan, har ka cire hannunka ka dalla man mari.
Attajiri, the big shot. He is wealthy, famous, and influential.
Mujahid, haƙurin me kake bashi ne? Baya kallo ne ratso kan titi? Dawo mota.
Attajiri, he becomes arrogant, supercilious, and contemptuous. A Mudansir M. Barumi movie. Executive producer Abba Abubakar Babai. Producer Nuransi S. Rigachikun, and directed by Ali Gumzak.
Waye ne?
Kai wani mutum ne wanda Allah ya rufa wa asiri, kai kuma kake buɗe wa mutane nasu. Kai wani mutum ne wanda Allah ya buɗe wa ƙofofin arziki, kai kuma kake buɗe wa mutane na masifu. Kai wani mutum ne wanda Allah ya ɗaukaka, kai kuma kake ƙasƙantar da mutane.
Ke mace ce wanda ba ta girmama mutane. Ke mace ce wanda ba ta san mutum mai daraja ba da kuma mara daraja.
Attajiri, we're not rich by what we possess, but by what we can do.